'Yar Kishiya kashi na 9. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa masu bin dokokin Ubangiji da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Da haka nake miƙa wa ɗimbin masoya na hamshakiyar salama irin ta addinin musulunci. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan ƙayatacce haɗaɗɗe fitaccen littafin nan mai suna 'Yar Kishiya, wanda marubuciya Rahama Aliyu Muhammad ta dage ta zage damtse wajen rubuto muku shi. Wannan littafi na 'Yar Kishiya ya ƙunshi abubuwa da dama kama daga hassada, tausayi, baƙin ciki, soyayya tsantsarta, wulaƙanci da ma waɗansu abubuwan da littafin ya ƙunsa. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, shirin da ya gabata ta cikin wannan littafi na 'Yar Kishiya kashi na 8 mun tsaya ne a inda muka ji cewa Stella ta saki wata dariya mai sauti sai kuma ta gimtse bakinta saboda kar a jiyo ta, tace, "Kin ga yau zaki zo ki ɗauke ta ki tafi da ita mu jefar da ƙaya mu huta." Talatu ta ce, "Ni kuma in ɗauki ƙaya in kama wahala ba?" Ta ƙarashe maganar tana dariya sannan ta ce, "Yau zan zo na ɗauke ta ai da sassafiyar nan kuwa. Zuwa gobe mun bar garin nan tare da ita, ba za ki ƙara ganin mai kama da ita ba ma balantane kuma ita ɗin kanta. Yanzun nan zan taho, sai kin zo." Stella ta maganar tana ƴar dariya kana ta kashe wayar. To a nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ɗakin Justina Stella ta shiga don ta ƙunsa mata. A zaune ta tarar da ita ta haɗa kai da gwiwa tana aikin rusgar kuka. Dariya Stella ta saki har da shewa, ta sanya hannu ta dungure mata kai. Justina ta ɗago kanta tana duban Stella da fararen idanuwanta masu sheƙi da haske, wanda zuwa yanzu launinsu ya rikiɗe daga fararen nan masu sheƙi zuwa launin jajaye sakamakon kukan da ta ci ta ƙoshi. Kallon Stella kawai take yi, zuciyarta na yi mata ƙuna da raɗaɗi. Stella ta yi murmushin mugunta sannan ta ce, "Ba ce miki aka ki shirya kayanki ba, me kuma kika tsaya yi?" Justina ta yi banza da ita, ta miƙe tsaye ta share hawayenta, ta nufi inda wardrobe ɗinta take ta shiga aikin haɗa kayanta cikin wani Ghana must go. Stella ta nufi inda Justina take, gaba ɗaya ta rikito mata da kayan da ke cikin wardrobe ɗin. Nan ta shiga yi mata cilli da kayan nata. Ita kuwa Justina tana bin su ɗaya bayan ɗaya tana kwashewa tana zubawa a Ghana must go. Haka ta gama haɗa kayan nata cikin Ghana must go ba tare da ta samu damar ninke kayan nata ba. Ta ɗauki hijab ɗinta ta zura, ta samu gefen katifarta ta zauna tana matse 'yar ƙwallar da ta zubo mata. Abincin ma kasa cin shi ta yi saboda damuwar da ta yi mata yawa. Stella kuwa ta shiga aikin rera waƙa tana kallon Justina tana kwashewa da 'yar dariya. Daga bisani kuma ta tashi ta bar mata ɗakin. Ta koma ɗakin da Samuel yake. A zaune ta tarar da shi yana cin abinci. Ƙarasowa ta yi inda yake sannan ta ce, "Na ce ka ci abincin ne, jiran nawa ne ba za ka iya yi ba?" Samuel da ke ƙoƙarin kai lomar abinci bakinsa sai ya ajiye lomar ya ce, "Ki yi haƙuri, ai na ɗauka ba yanzu za ki ci abincin ba ne, shi ya sa na fara cin abincin." Stella ta ce, "Ai ka kusan cinye abincin ma, kawai ka ƙarashe abincin, ni na je na ci na waccan yarinyar." Ɗakin Justina ta koma ta ɗauko farantin abincin da ke gabanta ta ce, "Tun da ke ba za ki ci ba, ai ni zan ci." Gefen Justina ta samu gu ta zauna tana cin abincin. Ita kuwa Justina tunani ne ya yi mata dabaibayi a cikin zuciyarta. Ta ma rasa wane irin tunani za ta yi, kawai sai ta ƙara fashewa da wani sabon fejin kuka. Stella kuwa gyara zama ta yi ta ci gaba da aikawa da cikinta saƙonnin abinci. Sai da ta cinye abincin nan tas har da su siɗe kwano tukunna ta tashi ta fice daga ɗakin. Fitowar ta kenan Talatu ta kutso kai cikin gidan haɗe da sallamarta. Da gudu Stella ta ƙaraso inda take, fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "You are welcome Talatu." Ta yi murmushi kawai sakamakon bata san abin da Stella ta faɗa ba. Stella ta kamo hannun Talatu ta kai ta har cikin ɗakin ta suka samu guri suka zauna. Stella ta kwaɗa wa Justina kira. Justina da ke zaune a ɗakin tana sharɓar kuka ta goge hawayen da ya wanke mata fuska tukuna ta amsa kiran da Stella ta yi mata, sannan ta fito daga ɗakin ta shiga ɗakin Stella. Tana shigowa ɗakin ta ci karo da su a zaune da ita da Talatu. Ko ba a faɗa mata ba ta san cewa wannan matar da ta gani a yanzu tare da Mama Stella ita ce wadda ta zo shagon Mama Stella ranar nan. Ta shaida fuskar ta ƙwarai da gaske. Ta san dalilin zuwan nata don ba zai wuce ta zo ne don ta tafi da ita ta kai ta gidan aikatau ba. Ta tsinkayi muryar Stella tana cewa, "Ke baki da kunya ko? Sai an faɗa miki ki gaishe ta?" Justina ta rusuna ta ce, "Ina kwana?" Talatu ta amsa gaisuwar tata a yatsune. Stella ta ce, "Ki zubo mata abincin." Gyaɗa kai kawai Justina ta yi ta tashi ta fice. Stella kuwa ta bi ta da ido gami da taɓe baki. Cikin 'yan mintuna sai ga ta ta shigo da plate ɗin abinci, ta ɗauko fiye wata ta dire mata abincin haɗe da fiye watan a gabanta, ta fice ta bar musu ɗakin. Fira suka yi.
Fira suka hau yi babu ji babu gani, Talatu tana yi tana cin abincin. Bayan ta gama Stella ta ƙwala Justina kira, ta amsa sai ga ta ta shigo. Stella ta ce, "Oya, je ki haɗo kayanki ki fito da su, yanzun nan za ku tafi." Justina ta amsa da to, ta tashi ta fice, su ma suka fito tsakar gidan. Justina ta haɗo kayan nata ta fito tsakar gidan. Ta zo za ta wuce su ta shiga ɗakin da Samuel yake. Stella ta ce, ta finciko ta game da cewa, "Ina kuma za ki je?" Justina ta yi nar-nar da ido sannan ta ce, "Dama zan je mu sallama ne da Baba." Talatu ta riƙe haɓa game da cewa, "To fa, shi ɗin ubanki ne ko kuma ƙanin ubanki ne?" Girgiza kai Justina ta yi alama a'a. Stella ta ce, "Kawai kalan dangi, babu dangin uwa babu na uba, ta zo ta zauna mana gida. Mayya kawai, shi wanda kike son ganin baya son ganin ki, baya son ganin naki, sai ki haƙura ko uwan naci." Shiru Justina ta ita dai a yadda ta fahimci wannan abun akwai abin da aka yi wa Baba. Domin ko dai yana cikin hayyacinsa ta san ko da da wasa ne ba zai yi mata abin da ya yi mata ɗazun ba. Lafiyarsa ƙalau ba zai ce ta bar mishi gida ba. Talatu ce ta finciko ta da ƙarfin tsiya har sai da ta yi tuntuɓe ta kusan faɗuwa. Stella ta ɗauko Ghana must go da Justina ta zuba kayanta a ciki ta ɗora mata a kai ta ce, "Gashi nan, a sauka lafiya." Har suka fito daga gidan Stella bata daina cin mutuncin Justina ba. Abin hawa Talatu ta tsara a unguwar suka hau ya kai su har ƙofar gidan Talatu. Suna sauka Talatu ta buɗe ƙofar gidan suka shiga. Gaba ɗaya ran Justina a dagule yake, yanzu shikenan an raba su da Baba, ba za su ƙara ganin juna ba, shikenan ba za ta ƙara ganin Ramatullah ba. Ta tuno lokacin da suke fira da Ramatullah ta ce, "To yanzu Justina, idan mun gama exam ɗin nan shikenan ba za mu dinga jin da ɗuriyar juna ba?" Justina ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai akwai secondary a makarantar nan, sai mu ci gaba da karatunmu a nan kawai." Ramatullah ta ce, "Shikenan, bari na baki lambar momi na ma dinga gaisawa a waya ko?" Cikin nuna damuwa ta ce, "Yanzu idan kin bani lambar ma a wace wayar ni zan kira ki? Dan ni dai Mama Stella ba ara min wayar ta za ta yi na kira ki ba." Ramatullah ta ce, "Shikenan, Allah ya yarda muna tare da juna." Justina da ta dawo daga duniyar tunanin da ta shiga ta sharce ƙwallar da suke rigirgen gangarowa zuwa kuncinta. Talatu kuwa tuni ta samu kan wata kujera ta zauna tana hutawa. Ta dubi Justina fuska a yamutse ta ce, "Me kika wani tsaya min a kai kamar wata sandar sunuka? Ki samu guri ki zauna mana." Jiki a sanyaye Justina ta samu guri ta zauna kan ledar ɗakin da ke shimfiɗe a ɗakin. Ita kuwa Talatu sai faman auno mata uwar harara take kamar idanuwanta za su zazzago ƙasa. Shiru ɗakin ya ɗauka na ɗan wani lokaci kafin Talatu ta katse shirun da cewa, "Justina kike ko Jantina kike ko wace?" "Justina ne sunana." Justina ta yi maganar tana sunkuyar da kai. Talatu ta ce, "To ko ma dai menene, zuwa gobe za ki bar gidan nan, zan kai ki gidan da za ki yi aikatau." Duk abin Talatu ta ce da Justina amsa mata kawai take yi da to. Haka dai Justina ta ci gaba da zama a gidan Talatun. Ita ce ta yi mata wanke-wanke da shara saboda Talatun bata yi wa gidan komai ba ta kama hanya ta fice. Da rana ta yi kuwa ita ce ta ɗaura mata girkin rana. Tun da Justina ta je gidan nan Talatu bata bar ta ta huta ba, sai dai ta yi ta ƙaƙalo mata aiki ta ce yi wannan yi wancan. Washegari suka yi asubanci don barin garin Kano zuwa garin Abuja. Ba su sha wata wahala ba wajen samun motar Abujan ba, sun kuma sauka garin Abujan da wuri. A daidaita suka samu ya kai su har bakin gate ɗin wani katafaren gida na masu dashi. Suka sauka, Talatu ta sallami mai adaidaita ta ƙaraso ƙofar gidan ta shiga aikin ƙwanƙwasa gate ɗin gidan. Wani mutum ne baƙi siriri kamar sandar rake ya fito daga cikin gidan haɗe da wasu ƙartin maza guda biyu. Fuskar nan tasu su biyun duk a murtuke, da alama siririn nan baƙi shine mai gadin. Ɗaya daga cikin security ne ya dube su fuskar nan tashi a mutstsike ya ce, "From where are you?" Talatu da bata gane me yake nufi ba, ita duk a tunaninta wayarta yake tambaya, saboda haka ta ce, "Wai wayata kake tambaya? To ai ni wayata ƙarama ce, kun ganta nan?" Ta yi maganar tana ciro 'yar ƙaramar wayarta ƙirar Nokia wacce gaba ɗayanta ta gama jin jiki tana nuna musu.
Securitin suka yi shiru suna zuba mata ido don ba sa jin abin da take faɗi. Justina kuwa dariya abin ma ya bata, saboda haka ta koma can gefe ta zauna tana kallon drama. Mai gadin da ke tsaye a wajen ya dubi Talatu tare da faɗin, "Hajiya, tambayar ki fa suke yi daga ina kuke?" Talatu ta yi murmushi kana ta ce, "Awu, to to to, ashe haka suke nufi, ni ban gano ba. Na ɗauka ma wayata suke tambaya, na ɗauka ma tambaya ta suke yi ina wayata. To ka ce musu daga garin Kano muke, Hajiya muke son gani, tana nan kuwa?" Mai gadin ya yi dariya sannan ya ce, "Hajiya tana nan, bata je ko ina ba." Na ya sanar da securitin abin da Talatun ta faɗa mishi cikin harshen Turanci. Su ma suka ba shi amsa da cewa sun yi da ita za su haɗu ne. Cikin harshen Turanci suka yi wannan maganar. Mai gadin ya dawo da dubansa ga Talatu ya ce, "Kun yi appointment da ita Hajiyar ne?" Me hakan kuma?" Talatu ta yi maganar tana zuba masa idanuwa. "Me kenan?" Mai gadin ya tambayi Talatu cikin rashin fahimtar abin da take nufi. Talatu ta yi murmushi ta ce, "Shi appointment ɗin mana me yake nufi? Ku bar mutane su shiga gida kun tare hanya, sai kun gama ƙure ni da raina min hankali tukuna za ku bar mu mu shiga." Mai gadin ya ce, "To Hajiya, suna nufin kun yi da ita za ku haɗu ne?" "A'a," Talatu ta bashi amsa tana kwaɓa fuska kamar shi ne ya hana ta shiga gidan. Mai gadin ya yi kwafa sannan ya faɗa wa securitin da ke tsaye a wajen abin da Talatun ta faɗa mishi. Ɗaya daga cikin security ne ya fito da wayarsa daga aljihun wandonsa, ya latsa lambar Hajiya Karima game da kara wayar a kunne. Ya ji ko tana ringing. Wayar ta yi ta ringing bata ɗauka ba har sai da wayar ta yanke ta kusan katsewa sannan ta ɗaga wayar da cewa, "Wai John, me yake damun ƙwaƙwalwarka ne? Mutum yana bacci sai ku dinga damunsa da kiran banza da wofi. Wai tukunna me ya faru ne?" Nan John ya faɗa wa Hajiya Karima abin da ke faruwa. Cikin ɓacin rai ta ce, "Meye sunanta?" Security ya tambayi Talatu sunanta cikin harshen Hausan da bata gama nunuwa a bakinsa ba. Talatu ta ce, "Ka ce mata Talatu ce ta garin Kano." "Au, dama ka iya Hausar, iskanci ne kawai ya hana ka magana." Ɗaya daga cikin security ne ya wurgo mata harara. Tuni Talatu ta yi wa bakinta linzami. Yana gama wayar ya katse wayar ya katse sannan ya ce, "Ta ce ku shigo." Talatu ta dawo da dubanta ga Justina da ke zaune kan wani bulo, ta harare ta ta ce, "To ke kuma sai ki taso ko?" Miƙewa Justina ta yi tana ƙarasowa inda Talatun take. Talatu kuwa tuni ta shige gidan har tana shirin bangaje mai gadi. Shi kuwa mai gadi ya bata hanya ta wuce, ya yi dariya sannan ya ce, "Wai ba dan na matsa ba ki ce bangaje ni zaki. Kai, wannan matar da bala'i kike, duk yadda aka yi ma 'yar uwar su Hajiya ce ita. Don kuwa dangin su Hajiya gadon masifa suka yi har da ma bala'i." Justina ta rufa mata baya zuwa cikin gidan saboda kar ta ɓace mata. A bakin wata ƙofa Talatun ta tsaya tana ƙwanƙwasa ƙofar. Daga ciki aka zo aka buɗe ƙofar. Wata mata ce baƙa mai jiki sosai, sai dai ba ta da tsayi can sosai. Ba za ka kira ta kyakkyawa ba, haka ba za ka kira ta mummuna ba. Sanye take cikin shiga ta alfarma, wani danƙararren lace ne kalar shuɗi a jikinta wanda ya sha ɗinki doguwar riga buba. Ga wata narkakkiyar sarƙar gwal da ke zaune a wuyanta ta yi ɗas da ita. Daga gani ita ce matar gidan, ganin yadda take faman wani yauƙi. Cewa ta yi su shigo, nan suka biyo ta a baya kamar wata jela. Kai tsaye babban falon gidan ta sauke su, ta zauna kan wata kujera three-seater da ke cikin kujerun falon. Talatu ma zaunawa ta yi kan wata kujera two-seater da ke facing ɗin Hajiya Karima. Justina kuwa ta durƙushe kan kafet ɗin da ke malale a babban falon tana gaishe da Hajiya Karima. Babu yabo babu fallasa ta amsa gaisuwar tata. Sa'annan suka gaisa da Talatu da take faman bin falon da ido tana wani ƙauyanci kamar yau ta fara zuwa gidan. "Kai Talatu, sai ka ce yau kika fara zuwa gidan nan?" Hajiya Karima ta yi magana tana miƙewa gami da ficewa daga falon. Ta shiga kicin don zubo musu abincin da za su ci. Talatu ta washe baki tare da faɗin, "Ai gidan ne wallahi, idan na zo sai na ga yana sauya min kamar ba wanda na sani ba. Amma dai kin canza kujeru. Don waɗannan ba irin na da ba ne." Talatu ta yi magana tana latsa kujerar da take kai. Hajiya Karima dai bata amsa mata ba saboda bata ji ma me ta ce ba. Justina kuwa kawai bin Talatu take yi da idanuwa tana mamakin ƙwaƙƙwafi irin na Talatu. To.
To masu sauraron mu, a nan za mu ɗiga aya ta cikin wannan littafi na 'Yar Kishiya, wallafar marubuciya Rahama Ali Muhammad. Sai ku kasance tare da mu a shiri na gaba don jin ci gaban wannan littafi. Wannan littafi na 'Yar Kishiya za a dinga sake muku shi ne a YouTube channel namu mai suna Murya Arewa TV a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Sannan kuma za a dinga sake muku shi a group namu na WhatsApp mai suna Rahama Aliyu Muhammad Fans da kuma Rigar Mutunci. Za a dinga sake muku littafin a cikin waɗannan group namu na WhatsApp a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Ga masu buƙatar shiga group Rahama Aliyu Muhammad Fans Group WhatsApp, sai su bibiye mu ta wannan namba ta WhatsApp kamar haka: 09043392718. Ga masu buƙatar shiga Riga Mutunci Group WhatsApp, sai su bibiye mu ta wannan namba ta WhatsApp kamar haka: 08030589214. Ga masu neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawarwari, sai su bibiye mu ta wannan namba kamar haka: 08135502922. Sai ku kasance da mu a littafin 'Yar Kishiya kashi na 10 don jin yadda za ta kasance. Mun gode.